Ga gani na, makasudin shi wanga taron ana iya a ɗauke shi kambacin wato a zo a jaddada abin da aka gayi ne a can baya. Saboda kamar yadda ka sani, lokacin da aka yi taron akwai ƙudurori da aka tsaida wanda aka miƙa ma su shugabanni. To amma ga wannan lokacin da aka ƙare, shi shugaban ƙasa ya ce duk wani mai wani ra'ayi bisa kan wannan aikin da aka yi yana da incin ya yi kira ya ba da ra'ayin shi, kuma yana da incin ya rubuta ya tura masu don a bincika, a diba bisa kan abin da ya ce menene mai mahimmanci na asashi. Kenan ga ganina, tsakanin ƙarshen taron da kwana 21 da aka ba kwamitin ya karɓi wato nazarin sauran 'yan ƙasa na ƙasar waje kuma da wanda suke cikin gida, kenan tana yiwuwa abubuwa da yawa sun sauya cikin shi kundin wanda aka wallafa na taron shi kan kanshi. Kenan ga ganina, su shugabannin sai suka ga ya kamata, tunda an samu sauyi bisa kan abubuwan da aka gayi, a sake kirawo mutane su yi shaida da cewa ga fa ƙarshen shi taron shi kan kanshi, bakin tika bakin tik, c'est-à-dire ga shi bayan kun yi ku nazarinku, bayan mun saurari duka al'umma bisa kan abubuwan da kuka yi, to ga abin da aka tsaida a ƙarshe. Yanzu muna son ku zo ku shaida da cewa wanga na ƙarshen shi ne za a zartar da shi. Shi yasa aka ce wai a zo a gani fara zartar da abubuwan da aka tsaida da wancan babban taron.
Tana iya yiwuwa cewa a samu wani sauyi na ƙudurorin da babban taron ƙasa ya ɗauka, a samu sauyi a wanga zama da za yi na gaba.
A to, ina gani babu ma shakka akwai sauyin da aka samu, saboda inda babu sauyi ko guda ba za a kira mutane a yi shaida ba. Kuma kenan ina ganin cewa tsakanin shi taron da aikin kwamiti ɗin wanda aka yi daga baya bayan taron, ina ganin akwai abubuwa da yawa wanda suka canza, kuma shi yasa ake neman a samu shaidu ga al'umma kan cewa wanga na ƙarshen wanda aka tsaida shine za a zartar da shi. Kuma tana yiwuwa akwai cikin wato ƙudurorin, ƙudura da take cewa a ƙara ma shi shugaban ƙasa gala sojoji. To tana yiwuwa saboda bikin wannan abun a kirawo al'umma a ce to ga ta nan gabanta za a yi, kuma gaban kowa, duniya baki ɗaya, a hidda mashi wancan gala na wanda yake da, a sa mashi sabon gala na ban girma.
Wasu suna tunanin cewa wanga taron wani hanya ce kuma ta ƙara hudda kuɗin ƙasa, musamman kuma a cikin wanga matsayi da ake na ɗan matsatsi.
To, ka san kowa yana da tunanin shi, amma a haƙiƙance in dai kuɗin kashewa ne za a yi don al'umma kowa ya samu game da an yi wani aiki na amfanin jama'a, ni ba ni ganin matsala haka nan, tunda ya bambanta da wancan lokacin wanda mutum ɗaya ne zai kwashi miliyoyi, miliyarori ya sa aljihun shi ya biya bukatun shi na kanshi. Shi ka wanga taro ne za a kira na 'yan ƙasa, kuma 'yan ƙasan ne za a kira, kuma kuɗin wanda ake zance su ne za a ba. Kenan yana iya ba da wani dama na kuɗi su ɗan juya cikin ƙasa kuma su kai ga hannun har wanda ba aikin gwamnati ba yake, wanda shi kullum ga wasu yake gani, shi ma wannan gamin shi ma a ɗan tsakura mashi a bashi kuma ya san ana yi da shi. Ina ganin ni wannan tunanin ne nike gani ya yi mahimmanci, saboda ba a ce ba an kira mutum an ba shi zunzurutun kuɗi ya je ya shagalin shi. A'a, kuɗi ne ake ba da kamar wanda ake cewa guziri, kamar per diem ne, kamar kuɗin zirganiya ne. Ka ɗauki mota daga Difa ka tafi Yamai, ai ba a iya ce maka an gode ko, sai a ce maka to ga kuɗin bus, kuma a nan kwanakin da za ka yi a nan birnin Yamai Ga taimakon da za a kawo maka don ka samu wurin kwana, ka samu inda za ka cin abinci, wanda ake cewa per diem. To gani nake yi wannan, ga gani na ba iya a ce wani almubazzaranci ne ake yi da dukiyar al'umma, ni dai ga gani na.